Littafin, wadda aka fi sani da Voynich Manuscript, ma'ana rubutun Voynich, shine littafi mafi ban mamaki a duniya. An rubuta shi da yaren da ba a sani ba na marubucin da ba a sani ba. Rubutun ba shi da wata ma'ana a yanzu fiye da lokacin da aka sake gano shi a shekarar 1912, sama da shekara 100 da suka wuce. Ta hanyar auna jimawar garin sinadarin da aka yi tawada da shi da kuma fatar saniya 14 da aka yi amfani da su a mazaunin takarda wajen rubuta littafin, an gano cewa an rubuta shi sama da shekara 500 da suka shuɗe. Wannan dalili ya sa aka share duk wani tunani da ke nuni da cewa littafin na bogi ne. Harshen da aka yi amfani da shi wajen rubutun an kasa gano shi, sannan zanunnukan da ke cikin littafin sun tabbata abin mamaki kamar yadda kyawunsu. Irin wannan littafin kala ɗaya ne tak a duniya da ke ɗauke da zanen tsirran da ba a sani ba, zanen lardin taurari da sararin samaniya wadda sai a ƙarni na 19 aka iya gano su, kuma hotunan mata tsirara suna linƙaya a cikin wani bututu mai ɗauke da koren ruwa. Duk da wadatattun rubutun da ke kewaye da kowanne hoto, amma hakan bai iya sa manyan manazarta daga ɓangarorin ilimin tarihi, ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa, ilimin nazarin rubutun sirri, ilimin nazartar fasalin haruffa da rubutu mai hoto, da ma sauran ɓangarori daban-daban na ilimi sun iya ganewa me aka rubuta ba. Mutane da yawa na ganin littafi ne na masihirta, yayin da wasu ke ganin ai rubutun ma ba shi da alaƙa da duniyarmu, domin hotunan taurari da sauran hotunan babu ɗaya da ya yi kama da na duniyarmu. Da zanennuka masu matuƙar wuya da ruɗarwa da ke ciki, babu guri ɗaya tak da marubucin ya yi kuskure.